So Buhari, ga wani saƙo wani bawan Allah ya ce a turo ma, ka tsaya ka saurara ka ji maganar da yake faɗa. In ma bai gani ba, na san kana da 'ya'ya, kana da jikoki, da Allah ku je ku nuna mai. Kai ka ce a zaɓe ka.
Muna roƙon ka, yanda Buhari ya jefa mu a cikin bala'i, Allah ka jefa shi cikin wutan jahannama. Allah ka jefa Buhari cikin wutan jahannama. Allah ya isa, Allah ya isa. Buhari ba mu yahe mai ba, Buhari ba mu yahe mai ba. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa.
Mutanen jiha ta suna can cikin bala'i, ga sarakuna sun haɗa kai da 'yan ta'adda, ga 'yan siyasa sun haɗa kai da 'yan ta'adda, amma shi limamin addinin Musulunci shi ya tsone mai idanu. Don me za a muna roƙon Allah ya roshe demokuraɗiyya. Allah ka roshe demokuraɗiyya. Wannan bala'i da muka fama da shi na kashin mutane da ake, Allah duk wanda adda hannu, Allah ka kai muna shi shekara ta 2023. Allah kafin shekara ta 2023 Allah ka shafe muna shi. Allah ka haɗa su cikin jirgin sama kai musu kwandam gaba ɗaya. Allah duk wanda adda wata dama da yake iya amfani, mafi yawan manyan arewa in kun da su yi magana a kare doka, ba ta Allah suka nuhi ba. Kuna ji wai wani mutum ya ce kar ku jefa ƙuri'a sai an ba ku amsar zaɓen da kun kai cewa za a tsare ku ko ba za a tsare ku ba. An ka samu wani katon banza wai ya cire shi da limanci. Don Allah akwai wauta irin a samu irin wannan, wai mutum yayi magana akan jinin al'umma wai a ce an cire shi da limanci? Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Kenan yanzu abinda yan demokuraɗiyyar Najeriya ka so sai abinda suke so malami zai faɗa. Kuna fahimta? Kuma wallahi wanda ya cire shi da limanci ake, Allah duk wanda adda hannu, Allah ka kai muna shi shekara ta 2023. Allah kafin shekara ta 2023 Allah ka shafe muna shi. Allah ka hada su cikin jirgin sama kai musu kwandam gaba ɗaya. Allah duk wanda adda wata dama da yake iya amfani da ita, in basarake na, in mai mulki na, Allah.
Wannan gaskiya ne malam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jikan iyaye. Ya kamata malamai ku biyo sahu, ku mu fito mu gaya mu wa'annan mutanen saƙon da manzon Allah ya bi mana. Domin babu yadda za a yi a ƙasa a ce ana kashe musulmai, ana kashe kirista, ana kashe bayin Allah.
Kama na kama na ɗauki ƙasar nan. Ƴaƴanmu ba mu san inda suke ba yanzu, ba mata na, ba ƴaƴa na. La ilaha illallah. Sannan wani a kashe shi Abbas, a kashe ba dan wani aboki na Lawai, a kashe Alhaji Sani, shi ne babban aboki na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na, mun bani, mun bani jama'a, mun bani. La ilaha illallah. Jama'a, ba mu da gwamnati, ba mu da gwamnati jama'a, jama'a, ba mu da gwamnati. In kuma da gwamnati ne ta sai da mu ta ba mu da gwamnati jama'a, inda gwamnati ne ta sai da mu, ana kashe mu. Tsakaninmu da Buhari Allah ya isa, tsakaninmu da Buhari Allah ya isa. Buhari ya ci amanan mu, Buhari ya ci amanan mu. Allah ya isa. Allah muna roƙon ka, yanda Buhari ya jefa mu a cikin bala'i, Allah ka jefa shi cikin wutan jahannama. Allah ka jefa Buhari cikin wutan jahannama. Allah ya isa, Allah ya isa. Buhari ba mu yahe mai ba, Buhari ba mu yahe mai ba. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa.
Lokacin da ka ci mulki na biyu na ce ni ba na yi, duk wanda ya zaɓe ka dalili na ce na tuba, dan Allah ya yi haƙuri ya yabe min, domin na ga dama tun a lokacin ba ka da niyyar yin abin da ya kamata. Mutane suka ringa tsine min suna zagi na, amma yanzu kowa ya gano me yasa. Shekara nawa kenan yanzu na ce ni ba na yi tafiya Buhari, har mamaki mutane suke, ba dan komai ba saboda mene? Mun zaɓe ka dan ka taimake mu a daina kashe mutane, a daina cin zarafin mutane bayan Allah da mata da ƙananan yara. Ba kai ba. So yanzu gashi still ana ta kashe mutane, baka taɓa kama wani ka kama ka ɗaure ba. Misali yanzu in ka tafi Ghana, ka tafi su Cote d'Ivoire, ka tafi su Togo, dabbobi ma baka isa ka je cikin daji ka je ka kama dabba ka kashe ta ba. Amma yanzu a Najeriya mutane ma ba tsare ransu ba, balantana dabba. A wata ƙasar baka isa ka je cikin daji, akwai masu tsaron dabbobi. Mu yanzu a Najeriya waye ke tsaron mu, musamman arewacin Najeriya? To ga sakuna nan iri-iri mutane suna aikowa. Sannan wannan bawan Allah da aka kama, maganan banza ne wa ba da ko sisi ba. Muna taya kamar na ka fito, alhamdulillah, amma fa akwai ƙura, domin idan ka fito wa'inda aka kama su mutum nawa a ce ba ba da ko sisi ba. Yanzu irin wa'annan mutane suna cikin ƙasa suna abin da suka ga dama. Abuja to Kaduna an kama bayan Allah, wasu suna nan iyayen ba su san ma inda suke ba. Kuɗin da aka ce su bada ba su da wannan kuɗin, ba su da hanyar su. Amma 'yan siyasa kun fito kuma kuna tallan kanku. To ya kamata mu sani 'yan siyasa kun yaudare mu kuma kun cuce mu. Mu wallahi tallahi da wannan siyasar wallahi gwara babu. Kai bar ma ku ji kwa ga yanzu a ce wai kai wallahi gwara Turawa su zo su yi mulkin mallaka. Allah ya ji kan su Sardauna, ai su ma duk mulkin mallaka a lokacin tare da Turawa suka yi, ko karatun su normal suka yi karatun su, abincin da zaka ci lafiya lau, an ba su wuta. In ka duba hotunan Najeriya na da, wallahi ya fi kyau akan yanzu. A da fa tun lokacin Turawa suna da inda Turawa ne suke Najeriya, ko banza mutum zai ce koshi za a baka ka je kai addinin ka, ba mai hana ka. Amma yanzu ba za ka yi zumunci ba, ba za ka je gona ba, ba za ka je ko ina ba, duka an takura an ko ina. Kuma a ce a fito a yi zaɓe, ba zaɓen da za yi. Jama'a, kan wanda ya fito ya zaɓe sai an daina kashe mutane. Kan wanda ya fito, duk abin da za ku yi ku zaɓi kanku in dai da gaske ne. Yanzu ku duba, za ku ga duk gasu na za ku suna ta zuwa don malamai suna zukunna, ana dafa masa kai, ana masa addu'a. Wanda ka ganshi ya je can wajen wancan bokon ya zukunna, wanda ka ganshi ya je nan.
Duk su gama wannan ladabin mage, ladabin mage da bera ne, suna ci ku za su fara dramuwa. Yanzu ai shi kuna gani wannan malamin da me yayi, Sheikh Muhammad Khalid, daga ya fito yana faɗan gaskiya an sauke shi, kuma ya ce ba zai daina faɗa ba. Mu ma ba za mu daina ba. Malam, ka ci gaba. Malaman da kuma kuka ji tsoro kuka fitowa, to ku sani saƙon da Allah ya ba ku, ya ce ku gaya wa bayinsa, ba ku faɗa ba, kuma akwai naku laifin. Gwara ku faɗa, ko ma me za a ma iyakaci mutuwa ce guda ɗaya ce. In mutum ya mutu ba shikenan ba, ka mutu kai kana shahada akan gaskiya. So sako dai, Buhari, ka yaudare mu wallahi, ka cuce mu da kai da mutanenka. Ku tura masu wannan bidiyon da kai da mutanenka, ko ma wane ne yawa, duk waɗanda suke tare da ku. So ku sani kuma za ku mutu, za kuma ku je ku da Allah yana nan a madakata ranar da ba wata hanya. Ma ina da tambaya, wai ana ta cece ku ce akan cewa wai idan ba a yi zaɓe ba wai za a shiga wani bala'i da masifa. To amma abin da nake son tambaya nan shine, wannan bala'in da muke ciki a cikin Najeriya na kashe bayan Allah, na kashe mutane, na ƙwace musu dukiyarsu, na cin zarafin mutane, akwai wani bala'i da yafi wannan ne? Akwai wani bala'i da yafi na yanzu da ake ciki? Wai kaji mutane suna ta magana wai in ba a yi zaɓe ba za a shiga matsalar da ba mu taɓa, wannan bala'in da ake ciki ba. Haba jama'a, ai maganar zaɓe ma aje ta a gefe. Wani zaɓe za a yi? Wani zaɓe za a yi da Allah? Ina Sheikh Bello Yabo, dan Allah dan Annabi zo ka ƙara wa wannan shugabannin bayani dalla dalla, domin na ga sun fi jin yaranka.
Allah da talaka sun ka saba ma Allah, me aikin shugabanni? Ba su dawo da su ba? Ha, saba ma Allah zamanin Umar dan Khattabi, gani Umar na ƙyale ka. To an ɗauku kurame, bebaye, makafi, marasa hankali, an ce su a shugabanni. Summun bukumun umyun fahum la yaqiluna. Waɗannan shugabanni ba su da bambanci da summun bukumun umyun. Ga su makafi, ga su bebaye, ga su kurame, ga su mahaukata. Duk wanda bai san Allah ba, to ina mi wani hankali ne? Ka gani? To jahilai ne na kashi da gatari. Don haka daga cikin gyaran al'amura, in muna son al'amura su gyaru, to mu tashi mu zaɓe, in za mu zaɓi shugabanni, mu zaɓi waɗanda sun ka san Allah. Amma sanda duk mun ka zaɓi waɗanda ba su san Allah ba fa, to sai sun nuna mana ba su san Allah ba, kamar yadda abin da annan muna gani yanzu. Eh, jiya na karanto muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda adalci na musulunci, ya ce wallahi ko Fatima ta yi sata ina yanke hannunta. Ba na karanto muku hadisin Aisha ba jiya, muttafaqun alaihi? Wannan shine musulunci, shine adalci na musulunci. Amma ƴan uwanka su yi laifi, ka ce wa ƙyale su, ƴan uwanka ne, a ƙyale, kuma ka ƙi musu magana su bar laifin. Da kai da su wahi laifi? Ka fi su laifi. Kuma wani ya zo ya ce baka da laifi don bai san Allah ba. Duk wanda ke ƙoƙarin wanke waɗannan shugabanni bai sa ya fi su rashin sanin Allah. Zuciya ce ta fita su bushewa, musamman in malami ne. To Allah ya shiryar da mu. Kaji wai ba a suka shugabanni ba a to ba duk wanda bai so a so kai ya jaye ba mu wuri. Amma kana riƙe da al'amuran mu kuma kai ba daidai ba, mu ƙyale ka. A ce sai mun ta inda yake, to mutum nawa ka iya zuwa inda suke? Sannan ina ma ka gane su? Yanzu kana son kawa Buhari nasiha, wanda wuri zaka haɗuwa da shi kai mai nasiha, ka ja hannu ne ku koma gehe. To in ka zo bilawa ka bari ka shiga, kuma ka gane, kuma ka ja hannu ne ka koma gehe. Ah, to shikenan, tunda haka nan bata ya kuma shikenan, umarni da ake alheri da daga munkari ya faɗi. Dan nan muka jefa musu takaicen inda suke. Kuma ba dan madakhila ba, ko shi Rabi'ul Madkhali bai iya hana mai in yi musu nasiha dan nan, balle wani kartagi na shi mabi nai. Duk shegantaka ce suke, ba wani abu ba, shegantaka ce. Ba raban ba da daluluwa ba inda magabata sahabban manzon Allah da tabi'un tabi'ut tabi, musamman ma sahabbai, sun kawo shugabanni nasiha cikin jama'a. Ban ba su ba bara ni ba da hadisai kuma daga wanda a cikin Bukhari sai wanda a cikin Muslim sai wanda a cikin sai wanda yake muttafaqun alaihi. Me sun kace da ni ba su? Sai to su karyata hadisan mana in sun isa. To na ku hadisai su hadisai muna ba hadisai ba ne. Don haka shedanci ne kawai, abin da suke ba ilimi ba ne, cewa ba a wa shugabanni na sai to mun yi musu, ku te ku wada musu kashe mu, tunda ku ɗiyan munafukai kuke. Na ji wani munafiki yana lissafi ya Sakkwato akwai wane, akwai wane, yasa hadda Bello Yabo ce masu wa shugabanni nasiha ga hili ko Kano akwai wane, akwai wane. Eh, mu ne ga munan, faɗa musu mu ne, mu mun kai musu nasiha. Te ka faɗa musu duk abin da a gare su su yi, mu mun kai, kun ba mu bari, kuma tana nan muna yi. Dan munafuka, sai ka faɗa musu in habba sani ba. Ko ka aza Bello Yabo irin ka ne wanda wa'azi ne Allah ya ɗibe mai albarka, ko ina bai zuwa. Duk abin da nika faɗi bisa ga kunnuwansu nika faɗi, ba sai ka sun fi ka sani. Kaga da yake Allah ya san zuciya ce bata da kyau, kaga magana shi yasa wani mutumin Gusau ya ce magana ce ko gidan lamman lalan bata zuwa, bata kaiwa, saboda Allah ya san munafiki ne. To Allah na bata lokaci ne watsa al'amarin munafiki. Shi yasa kaga ga nan abin ga dai ya kai kullun tambadewa da ya ƙara yi, Allah ya ƙara tambada shi. Wai shi munafiki ne, a kire shi a bashi sadaka. To a kire shi da rabunka da namu duk a gama a baka. Amma nasiha ba mu barin yin nasiha.
Kuma in ta wuce ma nasiha, mu ko kaka mun shiri muke
Rasulullah, amma ba mu da ne jama'an da muka kama wayannan mutanen nan a jirgin ƙasa kwanakin baya, ga sanan dai kun gansu. Wannan da cikin ikon Allah da neman alfarma da ya ta yi da yanayin ganin tsohonsa da ya yi, shine muka tausaya masa. A yanzu da yanayin wata na Ramadan muka fitar da shi, za mu miƙa wa 'yan uwarsa.
Cewa an tausaya min saboda girma na da tsufana da nake da shi, aka ce in fita. Amma ina son shaida muku cewa na ba al'umma a baya da dama, kuma suna cikin yanayin da suna buƙatar taimako da ɗaukaka na a fito da su da wuri. Ina.